Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan sabon bidiyo na tara kenan. A wannan bidiyon na koyon Microsoft Word, a wannan bidiyon ina son nuna mana yadda ake amfani da link, that is hyperlink kenan. For example, wata ran za ku kalli a document na Microsoft Word, za ku ga an rubuta "click here", but idan kai clicking kuma zai kai ka wani website ne daban. To wannan zan nuna muku yadda ake yin wannan abun a Microsoft Word. To abin da ake shi ne, akwai abin da ake kira da wai hyperlink. Abu mafi sauƙi shi ne za ka yi Control K. Idan na yi Control K like this, zan rubuta address ɗin. Misali, let's say sunan website da nake so, sunan website ɗin, let's say bari na fara da https:// let's say mbtv.com. Let's say wannan shine sunan website ɗin. Sannan text da nake son mutane su kalla, zan zo na rubuta shi a nan. Bari ina son na rubuta "click here". Gashi nan na rubuta shi haka. To idan na danna OK, kun kalli gashi nan ya nuna shi "click here". But idan na yi clicking ɗin wannan, automatic zai buɗe mini wani website ne, saboda website ne a wajen. To wannan shine ake kira da hyperlink. Sannan shi hyperlink ba wai dole ma sai website za ka sa ba. Let's say na gama yin report haka a Microsoft Word, sannan kuma report ɗin, let's say akwai data analysis da na yi a Microsoft Excel wanda ina son na yi including na document ɗin a jikin shi wannan Microsoft Word ɗin. To abu mafi sauƙi da zan yi shi ma the same thing zan yi haka, na yi Control K, zan je in ɗau gun da document ɗin yake, zan je in duba shi haka. In na ɗauko sa daga cikin file na, okay, let's say yana kan desktop haka, zan je na ɗauko shi daga cikin folders ɗin da yake. To idan na ɗauko sa, na ɗauko shi, bari in sake yin haka, in na ɗauko shi zai zo ya hau kan nan address ɗin automatic. Sai na rubuta link ɗin, let's say find attach the data analysis, sai na rubuta, sai na danna OK. To wannan zai nuna shi ma a nan wajen automatic, wanda mutum da ya karanta report ɗin, once in ya clicking na wannan, zai buɗe mishi asalin wannan Microsoft Excel ɗin. To duk wani document ma, har pictures ma, let's say ka yi rubutu sannan pictures ɗin suna da yawa, za ka yi creating na shi ma the same thing, ka yi linking ɗin shi wannan folder a cikin Microsoft Word using shi wannan abin da ake kira da hyperlink ɗin. To wannan shine abin da zan nuna mana a wannan bidiyo ɗin, sai na gan mu a bidiyo na gaba.